Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau ce ranar da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci a gudanar da zanga-zangar lumana saboda tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Sudan sun haramta shiga wato shigar da kayan agaji zuwa yankin Darfur. Hakanan za a ji cewar shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya buƙaci ƙasashen da ke hulɗa da Ukraine su ƙara ƙaimi wajen taimaka mata a yaƙin da take yi da Rasha.
Yau ce ranar da ƙungiyar ma'aikata ta Najeriya NLC ta kira zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewarsu da matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka wanda suka haifar da tsadar rayuwa. Ƙungiyar ta kira zanga-zangar kwanaki 2 ne a matsayin na gargaɗi. Sakataren tsare-tsarenta Comrade Nasir Kabir ya mana tsokaci a kai.
Ai ita gwamnatin nan ita ta saka 'yan Najeriya cikin wannan matsanancin hali. A da fari mun yi tir da maganan wato janye wannan tallafi. Wayannan abubuwa su muka hango dama saboda mun san matsalar da zai haifar, a wanda har gwamnati ya amfani da wasu a tsararrun mutane marasa kishin ƙasa da al'umma masu fitowa suna cewa a wai wasu suke cin tallafi a janye. To yau ga abin da ya haifar. Saboda haka janye tallafin nan shi ya kawo tsadar rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki, shi ya kawo na rashin imani da gwamnati take wa al'umma, na rashin kulawa. Abinci wasu in suka ci da safe ba su ƙara ci, wani ma kwata-kwata a rayuwarsa sai ya kwana 3 ba abin da ya shiga bakinsa.
Comrade Nasir Kabir kenan. To a wani labarin kuwa, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya nemi taimakon manyan 'yan kasuwan ƙasar wajen tunkarar matsalar tattalin arziki da ake fuskanta a yanzu haka. Najeriya dai na fuskantar matsalolin tattalin arziki mafi muni a wannan lokaci, abin da ya kai ga gudanar da zanga-zanga a wasu biranen ƙasar. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
We are not saying that we have all the answers, but we very much concerned from.
Shugaba Tinubu kenan a yanda yake ganawa da manyan 'yan kasuwa, inda ya ce duk da cewa gwamnati a yanzu ba ta amsar dukkanin matsalolin da ke addaban Najeriya, amma gwamnati ta damu da irin halin da 'yan Najeriya ke ciki, kuma gwamnati na ƙoƙarin samo mafita a nan kusa. Babban attajirin nan Aliko Dangote na daga cikin manyan 'yan kasuwar da suka halarci wannan taro.
What we discuss is generally about the economy coming from food security.
Mun tattauna akan tattalin arziki, wato yadda za a iya samar da abinci, kuma muna cike da fatan cewar a matsayi na babbar ƙasa muna da abin da ake buƙata na mayar da tattalin arzikinmu kan turba mai kyau.
Amma a nasu ɓangaren, masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi cewa yayi matsalar ta fi ƙarfin tara mutum biyu ko uku in har ana son cimma nasara.
Tattalin arziki abu ne fa mai sarkafiya, mai buƙatar dabarbaru da yawa da ilimi mai zurfi na gaske. A daina ɗaukan shi wani abu ne saka-saka kawai da wani mutum ɗaya kawai zai yi magana, mutum ƙwaya biyu sun ce abu kaza kawai sun wuce.
Shi kuwa mai shirkan al'amuran yau da kullum Saifullahi Lawal cewa yayi.
Hanya biyu ce ya kamata a kawo ƙarshen irin wannan tashin hankali. Hanya ta farko shine abin da ya sa komai yake tsada ƙasar nan, dala ce ta karanci a cikin tattalin arzikinmu. Ba ma fidda wani abu wanda ya wuce fetur wanda yake za mu samu wandoli daga waje. Sannan abu na biyu, to ba mu da irin wannan kayan wanda ake yi a fidda waje domin a samo daloli a kawo.
'Yan Najeriya na fuskantar wani mawuyacin hali, 'yan ƙasar suka ce ba su taɓa ganin irinsa ba. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Rahotanni daga jihar Zamfara na cewar faɗan da ƙungiyoyin 'yan ta'adda biyu daga Katsina da kuma Zamfaran suka tafka a wani yanki na ƙaramar hukumar Tsafe yayin sanadiyar mutuwar da dama daga cikin mambobin ɓangarorin biyu. Sun dai tafka faɗan ne a dajin da ke tsakanin ƙauyukan Layin Alhaji da Munhaye duk da ke ƙaramar hukumar Tsafe, a lokacin da wasu 'yan ta'adda daga Katsina suka kawo hari wasu ƙauyuka da 'yan ta'addan Zamfaran ke mamaye da su. Kwana 2 bayan janye takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa jamhuriyar Nijar, har yanzu iyakar ƙasar da jamhuriyar Benin ta kasance a rufe zuwa jiya Litinin. Wani ɗan jarida Fadil Aliyu da ke garin Gaya ya tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP rashin buɗe iyakar. Dama dai a ƙarshen makon da ya gabata ne ƙungiyar ECOWAS ta sanar da janye takunkumin da ta sanya wa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum a watan Yulin bara. Ministan Shari'ar Ghana Godfrey Dame ya ce ana ci gaba da bincike kan mutuwar ɗan jaridan nan mai binciken kwakwaf Ahmad Hussein da aka yi wa kisan gilla. Ministan da ya bayyana haka ne a wani martani da yake mai da kan rahoton da ke zargin cewar ƙasar ta yi watsi da batun bincike kan mutuwar ɗan jaridan.
Hukumomin da ke biyayya ga shugaban gwamnatin sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, sun kulle hanyar shiga Darfur, abinda ya haifar da tsaiko ga aikin agaji da ake kaiwa yankin da ke yammacin ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da cigaban labarin.
Babban yankin na Darfur mai iyaka da ƙasar Chadi ya kasance ɗaya daga cikin yankunan ƙasar Sudan da aka fi fama da rikici tun bayan yaƙin da aka gwabza watanni 10 da suka gabata tsakanin sojojin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF, wadda ta ƙwace ikon huɗu daga cikin manyan biranen Darfur biyar. Sama da mutane 694 ne suka yi gudun hijira zuwa ƙasar Chadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole ne ta takaita ayyukanta a yankin Darfur da kuma kan iyaka zuwa ƙasar Chadi. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce ƙasar ta damu matuƙa da matakin da sojojin ƙasar Sudan suka ɗauka na hana kai agajin jin kai daga ƙasar Chadi a baya-bayan nan, da kuma rahotannin da ke cewa gwamnatin sojin ta hana kai agaji ga al'ummomin yankunan da RSF ke iko da su. Sai dai hukumomin sojin Sudan ɗin sun ce iyakar ƙasar da Chadi ita ce babbar mashigar makamai da kayan aikin da ake amfani da su wajen aikata ta'asa ga 'yan Sudan.
An harbe wasu matasa biyu a jiya Litinin yayin da al'amura suka tsaya cak a Conakry, babban birnin ƙasar Gini, a ranar farko da fara yajin aikin gama gari a wani mataki na kalubalantar gwamnatin sojin ƙasar da ta ƙwace mulki a shekarar 2021 duk da haramta gudanar da zanga-zangar da ta yi. Gamayyar ƙungiyar kwadagon ƙasar ce ta buƙaci ma'aikatan gwamnati da na ɓangarori masu zaman kansu da su fito gudanar da zanga-zangar sakin wani shahararren ɗan jarida da hauhawan farashin kayan abinci da kuma tarnaƙin da ake yi wa kafafen yada labarai a ƙasar. Yajin aikin dai ya sanya ba a buɗe makarantu da shaguna da kasuwanni ba a jiya Litinin a birnin na Conakry. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci abokan hulɗar Ukraine da su sabunta tare da ƙara yawan tallafin da suke baiwa Ukraine ɗin akan yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Macron ya yi wannan kira ne bayan buɗe taron ƙasashen yammacin Turai a birnin Paris don taimakawa Ukraine shekaru 2 bayan yaƙin da Rasha ta ƙaddamar mata. Shugabannin ƙasashen Turai sama da 25 ne ke halartar taron a birnin Paris, inda shugaba Macron ya koka kan yadda sojojin Ukraine suka fara sarewa a fagen daga a daidai lokacin da takwarorinsu na Rasha suka zafafa hare-hare tare da tabbatar da wasu ƙarin. Lamarin da ya ce ko shakka babu zai girgiza 'yan ƙasar ta Ukraine. Masu sharhi dai na kallon karɓar bakoncin taron na ƙasa da ƙasa da shugaba Macron ke yi a matsayin dama gare shi da zai yi amfani da ita wajen bayyana kansa a matsayin sabon jagoran ƙasashen yammacin Turai, musamman dangane da ƙoƙarin daƙile aniyar Rasha akan Ukraine a daidai lokacin da suke fargabar akwai yiwuwar nan gaba Amurka za ta janye tallafin maƙudan kuɗi da makaman da take baiwa ƙasar ta Ukraine.
Hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar al'ummar Gaza na dab da faɗawa matakin ƙarshe na tsananin rashin abinci da bakar yunwa matuƙar aka ci gaba da yaƙin da ake yi a yanzu haka. A lokacin da shugaban hukumar Lazzarini ke gabatar da jawabi, ya ce a yanzu haka kayan abinci da na agaji ba sa isa arewacin Gaza. Ya ce a ranar 23 ga watan Janairu ce rana ta ƙarshe da jami'an hukumar suka sami isa arewacin Gaza, abinda ya bar al'ummar yankin cikin bakar yunwa da galabaita. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da hana mahukunta shiga wasu sassan Gaza don azabtar da fararen hula, zargin da tuni Isra'ilan ta ƙaryata. Sojan Amurka da ya cinnawa kansa wuta ya rasa ransa bayan da ya yi yunkurin nuna wato adawa da mamayar da Isra'ila ke yi a yankin Gaza.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.